Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon ya bayyana yadda ya hakukuntar da marigayi Sani Abacha kan kada ya kashe takwaransa Olusegun Obasanjo da aka yi zargi da kisa juyin mulki a shekarar 1995. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi magana kan sabon kudirin haraji a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi magana kan sabon kudirin haraji a Najeriya. Tsohon dan takarar shugaban kasa a PDP ya shawarci 'yan majalisa su tabbatar da abin da ke cikin kudirin ya dace da muradin 'yan Najeriya baki ɗaya. Atiku ya bayyana hakan ne cikin wata rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook a safiyar yau Lahadi 1 ga watan Disamban 2024. Wazirin Adamawa ya ce 'yan Najeriya sun haɗa kai wurin tabbatar da an yi adalci da kuma samun daidaito kan kudirin. Atiku ya buƙaci 'yan majalisar tarayya su tabbatar da jin ra'ayin jama'a kan wannan kudiri a bayyane kuma a cikin adalci. 'Yan Najeriya sun haɗa kai game da harkan kuɗi da zai tabbatar da adalci da daidaito ba tare da fifita wasu jihohi ba da kuma hukunta wasu. Ina buƙatar a gudanar da adalci da gaskiya wurin kaddamar da jin ra'ayin jama'a a majalisa. Na yi imani yin haka zai kawo shugabanci nagari da sanya yarda a zukatan al'umma ga tsare-tsaren gwamnati. Ya kamata majalisar ta sake duba abubuwa da ke cikin kudirin domin tabbatar da cewa ya dace da muradin mafi yawan 'yan Najeriya, in ji Atiku Abubakar. Atiku ya buƙaci majalisar ta duba shawarwari da kwamitin tattalin arziki ya bayar a matsayinsa na mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tattalin arziki. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon ya bayyana yadda ya hukuntar da marigayi Janar Sani Abacha kan kada ya kashe takwaransa Olusegun Obasanjo da aka yi zargi da kisa juyin mulki a shekarar 1995. Gowon ya bayyana hakan ne a wani biki na maraba da gabatowar shagulgulan Kirsimeti wadda gwamnatin jihar Plateau ta shirya. Gowon, wadda shine babban bako na musamman a yayin taron da Obasanjo ya kasance babban bako, ya bayyana cewa na rubuta wa Abacha wasika mai ɗauke da shawara cewa Allah ya bashi mulki ne domin ya aikata alheri, ba akasin haka ba. Mai ɗaki na na aiki cikin tsakiyar dare ta kai wa Abacha wasikar Abuja, na mika roko kada ya zartar da wannan hukunci. Ina farin ciki da cewa duk wannan ta zo ta wuce, hatta bayan fitowa daga kurkuku Obasanjo ya zama shugaban kasa a shekarar 1999. Sai dai mu tuna cewa irin wannan na faruwa ne kadai da taimakon addu'a da riko da gaskiya, a cewar Gowon. A shekarar 1995 ce dai marigayi Sani Abacha ya kama Obasanjo tare da tuhumarsa kan kisa yi wa gwamnatinsa juyin mulki. Duk da cewa Obasanjo bai amsa laifin ba, amma gwamnatin marigayi Abacha ta yanke masa hukuncin kisa. Sai dai bayan shafe shekaru 3 yana zama a gidan Kande, Obasanjo ya shaki iskar yanci bayan rasuwar Janar Sani Abacha a ranar 8 ga watan Yunin 1998. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.